Maganar Sanata Tawa ba gaskiya ba ne, labarin iska ne kawai. Ita ai ta sani kuma ta ji gabanta ya faɗi. Tun daga yanzu haka duka fa wurin ma duk sun gudu sun bar Kano fa. Saboda guduwa suka yi mana.
Sun gudu, sun gudu kun ci To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Masu kallo, ga mu tare da ciyaman a ja magana. Wanda aka fi sani da ciyaman, mataimakin ciyaman na masu harkar man fetur a tarayyar Abuja, a tarayyar Abuja, Najeriya. Ciyaman, barkanka da wannan lokaci.
Yawa, barka da warhaka Ali, ya kwana biyu.
Ciyaman, a gurguje, sai dai na ga kamar hankalinka a tashe.
Da me hankali la tashi? Eh.
A'a, saboda na san za mu dan zunguro jihar Kano. Na san ka san final ya taho ko?
Na san final ya tafi. In Allah Da eh mana.
Final ya taho. Kuma final ɗin nan za a buga ne tsakanin Gurmaɗa, ku jamawa ne. Dan ku ya fito ɓangaren Jamus, Alhassan kenan, garkon bagon yan sanda. Sai dai chairman, mun ji tun yanzu Sanata Tawa ta fito tana cewa ba kwayi sarauta tana hannun Gurmaɗa. Da mun sarautar nan a hannun Gurmaɗa ku karɓe ta, kuma za ta dawo gidanta. Ka ji wannan bayanin Sanata Tawa ko baka ji ba?
To kar ta manta, ai ta san arewa kowa sarki ne. Ko ba haka ba ne? Ka sake jin yanzu tana ƙara wani magana, tana wani maganganu ce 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 ce, ta fito ta ce waye da Alasan ya tashi kisa su nawa suka rage a wurin ma da Ali?
Ai wai ai ta ce ai a'a Ta ce mun ka cika mun baki.
Su nawa suka rage? Jamus nawa suka rage?
Sai dai ta ce mun ai da mun shi Alhassan ɗin nan wai tsallake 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 aka yi har ya kai wannan wajen.
Tsallake tsalle, Alasan Allah ne ya bashi kawai. Lokacin da aka zo ma aka sa damban sarauta da aka sa, ai Alasan baya dambe. Eh, yayi laifi.
Yana
Yawa, an bashi suspension. Kuma yaro yayi biyayya. Aka zo aka zanna aka ga yaro tun da bai fito yayi wani magana ba, aka ce an yafe mar. Ko ba haka ba ne? Da aka yafe mar ya dawo dambe, Allah sa da raban shi. Kawai mu kawai Allah sa Alasan shi ne da raban shi ne ma kawai. Ba wani sarki kawai dan bu yaro shirya kawai ka daura bazanka.
Damban nan Ciyaman, damban nan da an yi tsammanin za a je final da Sangom ne.
Muna addu'a.
A daidai lokacin da ake ganin gaban ku yana faɗuwa. Sai gashi yanzu ana ganin cewa wato shi dogon dogo da mun duk sanda suka haɗu da Alhassan yana ɗaga masa kisa huɗu. To yanzu an samu ya rama guda ɗaya. Shi yasa sai Gurmaɗa suka ce to yanzu mun ba ku Alhassan ɗin nan, mun ba ku dogon dogo, shi za ku buga da shi. Ana ganin kamar sanata ta magana Sanata Tawa tana kan hanya, zai wahala ku kai labari a wannan damban.
Maganar Sanata ta ba gaskiya ba ne, labarin iska ne kawai. Ita ai ta sani kuma ta ji gabanta ya faɗi. Tun daga yanzu haka duka fa wurin ma duk sun gudu sun bar Kano fa. Saboda Guduwa suka yi mana.
Sun gudu, sun gudu ko ciyaman? Kamar yaya?
To su tsaya mana, gashi nan da aka ɗauko.
Waye kore su?
Waye kore su? Shi sarki ne ya kore su. Sarki ne.
Aka wai sarki.
Ce la ba shi ba kawai. Sarki mai ji. Ya waye da waye a ya je kaga ya buge dogon Ya buge Sangom.
Sangom. Kafin dai Sangom.
Kafin
Bari a lissafa maka tunda ka manta. Kaga ya buge wannan shagon dogon Bahagon Zayyanu. Ko da ke muka ce mu lissafa, ya ɗan yi buge-buge da tun da wasa hutun nan. Ya ɗan yi buge-buge da yawa.
Amma duk da
Ya ma buge, ya zo ya buge ma shi kansa a dogon dogo ɗin. Ya zo ya ta ƙarshe akan shi Sangom ɗin.
To bari ka ji na gaya ma. Wurin ma nan na ci shirye-shirye akan yaron nan, akan damban sarautar nan. Mu babu wani shirye-shirye da za mu yi, addu'a ita ce komai kawai.
To su ba addu'a za su yi ba?
A'a. Kai ka san sa ai.
Shi da ce su ba addu'a ga yawa yan kalle yan kallo, kalle yan kallo ga wasu. Yawa kalle yan kallo.
Kai ka san sa ai.
Su ba addu'a za su yi ba?
Eh?
Ba addu'a za su yi
San sa a'a, akwai ɗan cafa-cafa da wani waye-waye.
Ba? Kuma an ce su ma kuma sun ce kuma dan kauta hanya.
To ka ɗauko na maganan kakanmu, waƙan kakanmu. An ce wurin maɗa.
Tafi suke.
Tsafi suke, to shi kuma dodo kwana salati ya kai. Kaga ba kowa kenan.
Ba za mu tsallaka shi damban sarautar nan dai, kamar yadda na gaya maka da farko, damba ne wanda ta haɗa ku da Gurmaɗan nan dogon dogo. An sa damban nan ranar 23 ga wannan wata da muke ciki. Gawa 'yan kallo, wanne shiri kuka yi wannan wasa?
Insha Allahu yan kallo, sarauta na arewa kuma iya bakin
Ka san ka faɗi magana ba sai ka faɗi hujja.
Hujja, ai hujja, sarauta na arewa hujja ne mana. Kai yanzu duk abin da aka yi ba ishe ka hujja ba, dan buge-bugen da aka yi kafin a zo ga sarauta.
An ce wai sun ce ba ka tattauna ta da mataimakin shugaban Gurmaɗa ba, ya ce wata yaro kyau take ba ta karko.
Yaro take ba ta karko.
Alhaji Siraju ɗakin garuwa.
Amma kuma ka sani fa, ita yaro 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 ne, babba kuma babba ne ko? To shi da Alasa Alasan ba yaro ba ne ai. A yanzu a harkan dan ba Alasan ya wuce yaro.
Sun ce masa yaro, sun ce masa yaro.
Sun ce masa yaro. To Alasan ya wuce yaro jama'a. Duk wuri ma da duk abin da za su yi gaba ɗaya yanzu ba wanda ya tsokale musu ido irin Alasan. Na biyu a zagayo a ce a yi kullum. Eh, sai waye? Gashi nan.
Junior Ramadan.
Junior Ramadan, ai Junior Ramadan.
Sai Autan Mamman.
Sai Autan Mamman.
Su da dai goyan da ka fuji da su.
To shi Autan Mamman ai losing ɗin da ya ne a ɗan Liti. Ai ɗan Liti ya so a ce shi ne zai tsaya akan sarautar. Ɗan Liti ai ya nuna mara ƙauna sai ya zo ya kwafsa. Amma komai sai Allah ya da kai ne za a yi da kai. To da Allah sa da wannan kaga ai baya nan ma, amma Allah ya dawo da shi kuma ya zo ya tsaya akan kafan shi. Kuma kaga dai matakan da yake ta yi wanda cewa insha Allah shine ma ba ma a cire ma wani kwankwanto ko wani waye. Kuma mun sa malamai ana addu'a ko ina da ko ina, mun kila kowa, mu muna da malamai da suke mana addu'a.
Su ma suna da shi.
Eh.
Su ma suna da shi.
A su tsafi suke yi.
Ciyaman, wannan dambe na sarauta dambe ne wanda yake cike da ƙalubale. Alhassan nan bai taba zuwa wannan matsayin ba wanda za a ce shi za a buga final da shi na sarauta. Sai gashi ya zo final, kuma wanda ake ganin cewa wannan lokaci jamawa sun ce suna da ƙwarin gwiwa akan Alhassan ɗin nan. Wanne shawara zaka ba wa 'yan kallo na Najeriya gaba ɗaya, musamman ɓangaren Jamus?
Eh, mu gaskiya ɓangaren Jamus akwai wani abu guda da ake yi. Ko an dan buge naka ko wani abu ka zo kana ta da faɗa, wannan duk ba shi ba ne. Saboda shi wancan da ya buge naka, shi in ba shi kai ma naka ba zai yi damban nan ba, ba zai yi wasan nan ba. Kowa sai da kowa. Tunda har na tsaya zan zo in buga, ni ma a dake ni, ni ne kisa, ni ma na san za a buge ni ne kisa. Da Allah mu daina tada rigima da Allah da supporters din Jamus, da Allah kowa da kowa ma duka, tunda dai muna zuwa duka muna supporters din duk dan bayan.
Ciyaman, da yawa yaran nan na Jamus suna kokawa da ku shugabanninsu cewa idan irin wannan wasa ya zo kuna ba su da su kansu ne kawai, sai dai su kiɗa su yi wasu su 'yan wasa, kamar yadda su ku ɓangaren Gurmaɗa wanda yake ƙauye ma kakan kakan ka zai taimaka maka wajen addu'a. Ku me yasa kuke ake samun wannan matsalar?
Yanzu baka ji na ce ma ba? Eh, akwai malamai zan iya ce ma sun kai state 20 ma wanda na sa su su yi addu'a a Lasa, kuma suna nan ana yi. Eh, sannan kuma still ba za ka je ba, ni ma na ce ma zan je, za mu haɗa a can ba, kuma zan ce la gaya ba ka zanna da Mun shirya, ba wani abu.
Da kun shirya. Ba za mu rufe tattauna nan da batun gidan nan, wannan gidan damben Idris Ɓanɓara da ke nan Maraban Nyanya. Kullum na tattauna da kai ina gaya maka, me kake so kaga an gyara a wannan gidan?
Eh, gaskiya gida ɓanɓarewa dai na iya bakin ƙoƙarin shi, ko ba haka ba ne?
Musamman game da 'yan damban.
Game ga da 'yan damban ma ai ɓanɓarewa na iya ƙoƙarin shi ai, ko ba haka ba ne? Kuma mutum ɗaya har ga Allah bai isa ya ce shi zai gyara gidan.
Hannu ɗaya ba ɗaukar jinka.
Baya ɗaukan jinka. Dole sai an taru an haɗa kai. Duk yanda kaga an ci gaba sai an haɗa kai, sannan a yi making ɗin abin da ba a tunanin ma a yi gaba. Ai ɓanɓarewa na ƙoƙari ai, ko ba haka ba ne ba? Ai duk abin da mutum ya yi kawai ka fito ga.
Wani shawara zaka ba wa 'yan damban, musamman a daidai lokacin da suka samu abokin fafatawa?
Sai ka tsaya da kafanka a lokacin, wataƙila zaka wani zai ga dambanka da wancan, eh, wannan damban fa za ta ba da ma'ana, za ta yi kyau, za a iya sama mota, za a iya sama, za a iya baka kuɗi, a sama miliyoyi, ka zo ku buga kai wani. Wato daga nan da ka tsaya kuma da kafanka ka yi da gaske, sai ga komai ya wuce kawai, kuma ka yi making ɗin wani abu, eh.
Me fatan ka ga wasan nan gaba ɗaya a tarayyar Najeriya?
Eh, fata na kowa Allah ya raba kowa lafiya, amma Allah ya ba mu mu ne ma masu nasara, ko ba haka ba ne?
Sanata ta ce tana jiran kowa.
Sanata ta ba ta yi ai ta ba, a'a, to ta ba da kaji yanzu tun da kaji an zanna da ita har yanzu ta yi wani magana.
Wata magana ta ce ai tana ta yi lambu ne.
Wallahi ta yi lambu. To addu'ar nan ne ya fara aiki.
Fara aiki.
Ina irin su duk kafin nan su zo. Wani za ka je Kano, zan je Kano final. Allah ya kai mu kawai.
To masu kallo, kamar yadda kuka saba, mun tattauna tare da a ja magana, wato ciyaman, mataimakin ciyaman na masu harkar fetur a birnin tarayya Abuja. Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka saba da suna na Aliyu Muhammad bi salam, sai mun haɗu da ku a wani lokaci wanda ba wannan. To masu kallo, wannan dambe dambe ne wanda za a fafata yanzu tsakanin Alasan Ogan Boye da Dogon Bahagon Zayyanu. Ga Alasan nan yana da zare domin shirin wannan dambe da shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Hey, hey. Alasan Ogan Boye da Dogon Bahagon Zayyanu. To masu kallo, Dogon Bahagon Zayyani kenan yake naɗa zare domin shirin fafata dambansa da shi da wato Alasan Ogan Boye. Dogon Bahagon Zayyanu.
Bagon Zayyanu na ɓangaren Alhassan garkuwar Bahagon 'Yan Sanda wannan fili.
Dogo mazan yaƙi, dogo na karkarna. Ga dogo na sa masa 10,000 fa. Ko ɗauka ne? Ɗauka. Eh. Dogo na karkarna fa 10,000 ga tana a ƙasa. Na karkarna.
Ga wani kuɗin nan. Ya ce kai ya san babu wannan shi wanda ya yi wani ai ya san kansa. Ba ya san ya sha masa.
Ga Alasan ya shigo. Ogan Boye ya shigo. Alasan. Ogan Boye. Alasan. Alasan. Ya mun kawai don kai ya ne a sauƙi hannunka, hoto mai kyau, sauƙi hannunka ya da Allah, hoto mai kyau nake so wanda hoton ka da yawa wallahi. Ƙara mun wani, ƙara mun wani. Zaki, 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 zaki. To ga nan bana za a taka tsakanin Alasan Ogan Boye da Dogon Bahagon Zayyanu wannan dambe. To ga nan bana Dogon Bahagon Zayyanu. Ga nan bana Dogon Bahagon Zayyanu.
Tsakanin Alasan da ko bagon 'yan sanda. Wanda ya riƙe yana da kuɗi ₦30,000.
Ga nan bana alƙalin wasa ɗan tsakiya Aminu ya hura wannan dambe. Sun yi gaisuwa irin ta 'yan dambe. Dogon Bahagon Zayyanu. Ga damben nan Alasan.
Musa, ranar Asabar idan Allah ya kai mu, shagon Bahagon Uba, shagon Jango, an yau da kara. An yau da kara. Wai tsakanin kwamada da gwarmada.
Ga damben nan.
Abin da ake yi a gidan
Shagon Jango, wai shagon Dogon Bahagon Zayyanu, Alasan Ogan Boye. Alasan.
Soko na kawo shi da shi da Dogon Shamsu.
Alasan.
Ranar Asabar.
Dogon Bahagon Zayyanu, Alasan Ogan Boye.
Amma ya san mai zo.
Ga damben nan.
Wallahi sai an fara kisa. San me ya faru? A da Allah
Ga damben nan.
Ana kawo kana fara labari kana
Ga damben nan.
Wallahi an bugo.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Allah.
Alasan.
Shi yasa nake tambaya kana ga arewa ta yi
Dogon Bahagon Zayyanu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Ga gaban na taka tsakanin Alhassan da kuma Bahagon 'Yan Sanda.
Alhassan.
Dogon dogo yana dogon dogo Rashida. Wancan yaron, yaro mai zuciya kulawa irin da.
Ga damban nan. Dogon Bahagon Zayyanu. Dogo.
Ai ba taɓa yin kisa ba.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Ba taɓa yin kisa ba. Wallahi ba taɓa yin kisa ba. Ga dabban nan tsakanin
Alhassan.
Dan Allah, Musa, turmi uku za a yi masu kyau. Dan ba taɓa kisa ba.
Alhassan.
Sai mun yi farkon daga. A Musa. Musa, da farko farko ba sai ya riga tsarewa yi. Ya ce tun da ai kulle, ya ce shi ba zai ba, ai shi da kula ai kulle. Shi ma ya ce da ba zai ba. Amma daga baya ko ba sai ya.
Alhassan.
Ya ce ni fa yaro ne. Da jini a cikin kuma tsoron kowa. Kuma kwanan da dogon bako sai ya kisa yake yi. Na ga Allah kisa yake yi dogon bako sai ya kwanan nan.
Alhassan.
A yanzu ya cika shekara 20. 20 wallahi ko kwana uku.
Alhassan.
Shekara 20 a yau. Rana ita yau aka haife shi a Hausa.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Shekara 20. Dogon Bahagon Zayyanu. Yaro ɗan yawa mu tsoro. Musa, Alhassan, lissafi lissafi yake ta da duru ba kai je faru ba daidai ba. Na mai Allah dogon Bahagon Zayyanu. Kada je faru masa ba daidai ba.
La ilaha illallah. Wallahi duka dai Alhassan Yaman. Duka da zai fara faɗuwa ba, ku riƙe shi. Ku riƙe shi, ba zai ƙara faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duka dai Alhassan Yaman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai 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 kai. Billahi lazi duka dai Alhassan yawa yaran nan fa. Kai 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 kai. Wallahi duka dai Alhassan yawa yaran nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Wallahi Allah ya kiyaye. Inna lillahi. Wallahi duka ɗaya wai dogon ba ya fa faɗi fa, ku riƙe shi ba, ku farke shi ba. To Allah ya kiyaye. Alhassan Ogan Boye ya buge dogon Bahagon Zayyani yanzu yanzu. Duka ɗaya babu ƙari. Wallahi duka ɗaya ba ƙari a wannan dambe. Yawa kai ka kai ka kai ka kai. Dogon Bahagon Zayyanu da shi da Alhassan fa sai mu ce Allah ya kiyaye gaba.